Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Guntun Goro, wanda marubuciya Zainab Habib Mum Islam ta rubuta.
Zamewa na yi daga riƙon da ya min, na durƙusa har ƙasa ina cewa na tuba, Yaya Mubin, kamar rai, wallahi ba zan sake ba, subutar baki ne, don Allah ba haka ne niyyar faɗa ba. Wani mugun kallo ya wurga min kafin ya tura na har ina faɗuwa ƙasa, ya rufe ƙofar ya ci gaba da masifa. Miƙewa ne tare da janye jikina daga wajen, nokin duk da na ji an yi ne ya sa na je na buɗe ƙofar. Direba na gani yana tsaye hannunsa riƙe da basket. Wace baki ne ina cewa la dan Allah ka shigo. Direba ya shigo muka gaisa tare da miƙa min kayan abincin da ya zo da shi. Na ce masa ya tsaya in kawo masa lemo. Kicin na je na ɗebo cincin na dawo falo. Na buɗe firij na ɗebo Coca-Cola da faro. Na ajiye. Muka ci gaba da hira bayan rabo. Daga can bakin ƙofar ne Yaya Mubin na ga ya fito. Hannayensa cikin aljihu yana sanye da shadda mai ruwan madara. Sannan kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Nan da nan ciki na ya ɗori ruwa. Na fara yi haɗe hannaye ina mammatsawa alamun ina jiran ji amsar da ke bakinsa. Direba ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da Yaya Mubin cikin sakin fuska ya amsa. Direba ya sallama ya fice. A maimakon ya fice shi ma na ga ya zauna a kan tirisita ya wani zuba min na mujiya sai kuma ya ɗauke kai kafin ya ce karo na ƙarshe da za ki ƙara ba wani ƙato damar shigo min gida ba zan lamunta ba. In ke ba ki da hankali to ni ba haka nake ba. Kaina sunkuye kamar ko da yaushe idan yana yi min magana na ce ka yi haƙuri. Tsaki ya ja tare da ficewa, ni kuwa na ɗauki abinci na na fara ci sai da na tabbatar na ƙoshi. Washe gari Rahina ta kira ni a waya akan suna nan zuwa. Tsalle na doka kafin na ci, don Allah ku zo da shirin kwana da kuma ku zo min da Rahima. Rahina ta ce Allah ya sa Mumi ta yarda don ba ta son rabuwa da autarta. Amin na ce tare da ajiye wayar, kasancewar yau ban yi wanka da wuri ba sai wajen ƙarfe 11. Na shirya cikin riga da siket na leshi baki. An yi masa adon jajayen flowers da baƙaƙe. Kwalliya ne ta musamman na kuma gyara ko'ina na dawo falo na zauna. Kamar daga sama na ji yana cewa ke tashi ki bar nan ko kin ga na yi kama da sa'an ki ne. Da mamaki nake kallon sa wai in tashi. Gani ne ya miƙe yana shirin kai min duka. Da sauri na ruga da gudu ina cewa mugu kawai. Yana zaune a falon aka yi nokin izinin shigowa ya bayar tun da dama ƙofar a buɗe yake. Ibrahim da Rahima ne da Rahima da Rukayya ya gani. Ibrahim ya murmushi kafin ya ce babban mutum duniya ta zauna kaga yadda ka ajiye tumbi kuwa? Mubin ya gimtse fuska kana ya ce munafiki kar ka raina min hankali. Bayan su Rahima sun gaishe shi ne ya amsa fuska a tamke suka taho ɗakina. Ina ganin su na kurma ihu muka rungume juna. A falo hirarsu da suke yi game da harkar kasuwancinsu, ina abin ya bunƙasa ya ninka. Ibrahim ya ce, Oga wai menene sirrin ne? Da suna magana arziki daga faɗar haka Mubin ya ce, tashi ka fice min daga gida. Ibrahim ya sheke da dariya yana cewa, Oga fa ya zamo mai gida. Mubin dai gaba ɗaya ya rufe ido, ya ga so yake gaba ɗaya Ibrahim ya tafi, saboda shi ba mai son yawan magana ba ne, musamman kuma ga wacce baya so. Kai tsaye muka shiga kicin nemo kuma muka dafa fried rice, ta ji salad, muka haɗa zoɓo wanda ya ji kayan ƙamshi da kankara. Tashi ɗaya gidan ya ɗau ƙamshi, muna kammala muka gyara ko'ina. Rahima ta kawo na Ibrahim ta ajiye masa a tebul ɗin da ke gaban shi. Na ji an ce beauty, na ji ya ce yana wani yin murmushi wanda ya fito da ainihin kyawunsa. Waye kuma mai wannan sunan? Daga ni har Rahima da Ruki da Rahima babu wanda ya ce uffa. A hankali na raɗa Rahima cewar shi ɗin yayan naku ba za ku kawo masa abincin ba. Ga shi da kunne kamar maciji, na ji ya ce ke nake jira beauty. Abin na har mamaki yake bani a gaban mutane ya dinga nuna shi ɗin ya iya soyayya a bayan idonsu kuma ya wulaƙanta ni. Ko kallon inda yake ban yi ba, na koma ɗakina na danna mukulli.
Yau kan abin ya koma namun rai, wato mun koma 'yan shirin dirama. Idan mutane na nan mun shirya, suna tafiya kuma banza ma ta fi ni. Ibrahim yana la'akari da duk abin da yake faruwa, har zai yi dariya ya tuno karansu da gogon ba daɗi. Ran Mubin a ɓaci ya ce, har ni zan kira wannan matsiyaciyar yarinyar amma za ta gudu kamar ta ga abin tsoro. Ibrahim ya yi murmushi tare da ture tebul ɗin gabansa ya ce, gaskiya oga ba zan ɓoye maka ba, ya kamata ka koyi yadda ake kula da mace. Cikin jin haushi yaya Mubin ya ce, dala rufa mutane baki, sai ka ce bunsuru, oh, in zauna ina tara na raina ni kenan. Da misalin ƙarfe 2:30 suka bar gidan bayan sun yi sallah. Tun daga wannan rana nake nesa da shi. Duk wani abin da zai haɗa ni da shi ina kiyayewa. Momi kam zaune take hannunta riƙe da mayafi tana faman zuba sababi. Momi da ta fito yanzu ta miƙa Kakus da ke masifa wani kwanon silba mai murfi babba ta ce, bai gama tsotsewa ba dai. Kakus ta ci gaba da faɗa tana cewa, mu lokacin da aka yi aurenmu ko sati ba ma cikawa ake yi mana farfesun kaji wanda ya ji magani, amma ku sai a hankali. Murmushi Momi ta yi, kana ta ce, Hajiya ai akwai wanda aka yi mata tun kafin biki. Kakus ta yi tsaki ta ce, kana ta ce, to ni na fito zan tafi. Momi ta yi mata Allah ya kiyaye tare da raka tare parking space ta mota suka wuce. Kakus na tafiya Momi ta dawo ɗakinta ta zauna, addu'a ta fara yi akan Allah ya daidaita samunsu. Saboda a iya tunaninta Mubin ya ji faɗan da aka yi masa ya yi biyayya. Ina daga kwance ina chatting da Rahima kuwa da Rahina. Rahima na gefe na na ji alamun shigowar mota. Ta inda na leƙa na hango Kakus ta fito daga cikin mota. Kallon Rahima ne kafin na ce, Hajiya Kakus ta zo, muka ruga da gudu. Har muna buge juna, ina zuwa daidai bakin ƙofa muka yi karo da mutum. Saurin dafe kaina ne saboda tashi ɗaya na ji bugawar ya haifar min da ciwon kai. Da sauri ya kamo ni tare da riƙe min hannu ya zauna da ni akan kushin yana shafa min wajen kamar da gaske. Mamaki ya kama ni har na fara tunanin ko ya sauya ne. Ina runguma a jikin shi sai na tuno ashe Kakus ce za ta shigo kuma 'yan rahoto ce za ta yi masa tatas kuma ta haɗa shi da Momi, shi yasa ya hakan. Ƙoƙarin ƙwace jikina ne amma ya fi ƙarfina. Turo ƙofar da aka yi ne yasa ya daina kiciniyar ƙwatar jikina saboda ni ma bai wuce a ce ina wulaƙanta shi ba. Kakus ta rabka salati ta mamance ba ta yi sallama ba. Yaya Mubin ya daidaita zamansa a kan cinyarsa muna jiyo numfashin juna, idon shi a cikin nawa, janye nawa idon ne daga kallonsa saboda haka kawai yake yi min kwarjini. Kakus na tsaye na ce, don Allah Hajiya ki zauna, bari na kawo miki ruwa. Duk da maganar da nake yi ba wai ya sake ni ba ne. Yau ni na ga tacewar bariki. Mubin ashe haka kake? Mubin ya kankance ido kafin ya ce, inda akwai gaba ma ki ƙara ni na wuce nan. Kakus ta ajiye kwanon silba hannunta tare da zama ta zabga tagumi. Tashi mu je ɗakin ki akwai maganar da nake so mu yi. To na ce ina cewa ya Allah dan Allah ya please dan Allah ka sake ni. Kakus ta ce, yo kunyar ido na ma ba za ka ji ba kenan, ko ka mance da lokacin da kake cewa kai ba bunsuru ba ne? To in ka mance bari na tuna maka. Ta ja hannuna. Mubin kuwa sai dariya yake ciki ciki. Muna shiga bedroom ɗina ta saki muka zauna a bakin gado. Kwanon da ta san sa ne na ɗauko ta ce in ajiye. Na ce Ilhamatu wannan mijin naki zai sa ki dinga ramewa, daga ganinsa jarababbe ne, don ni ga nauce ba jiyau ba. Ni fa babu abin da ya faru tsakanina da shi. Na faɗa ina mata rantsuwa. Kakus ta ce dala rufa min baki, gashi na har kin fara rama, ni ina zan juri ya rarrike ki haka, ni fa ba zan bari ba. Dole zan ba shi haƙuri ya dinga ɗaga miki ƙafa. In ga wannan farfesun. Yanzu yanzu ki cinye shi ba tare da ɓata lokaci ba. Dole ba dan na so ba na fara ci, na zaro ido. Kaza guda ba wasa ba saboda ba na cin abinci sosai. Sai da ta tabbatar na yi rabi sannan ta ce, Ina gidan nan sai kin cinye, babbar magana kenan. Ashe gogon naku yana laɓe yana jin abin da shugaba Kakus take kitsawa Ilham. Dariya ya mara sauti, daga ƙarshe ya koma nashi ɗakin. Sai da Kakus ta daɗe yi min faɗa akan kula da jikina da kuma tsaftar gida muka dawo falo. Na shiga kicin na dafa mata farfesun kifi, ina gamawa na kawo mata tare da ɗebo mata ruwa. Su Kakus an ci girki sai cewa take, "Ina namijin naki?" Murmushi ne kafin na ce yana kicin. Hakan ya yi daidai da fitowar Yaya Mubin. Ya ɗaga ni cak tare da dire na kusa da Kakus. "Don Allah ka bari," na faɗa cikin dakewa. Bai saurare ni ba, sai ma ci gaba da ya yi da cewa, "Kakus, ba a bani nawa ba ni dai." Kakus ta kalli Ilham kafin ta ce, "Ilhamatu, tun yanzu ba za ki dinga daraja mijin naki ba?" Da miƙe jiki a sanyaye don da Kakus ta san sharrin Yaya Mubin da bata kula shi ba. A plate na ɗebo masa na janyo tebul. Har zan koma in zauna ya janyo hannuna kamar yadda ya saba yi a yau, ko kuma in ce in ya ga baƙi. Darajar idon Kakus ya sa nake biye masa saboda kar ta je ta kai ni gaba. Dole ya sa muka ci tare, daɗi ya kama Kakus a dole, Mubin ya riƙe ni da amana. Sai wajen yamma ta tafi, na ba ta sabulu da turare masu yawa. Tana tafiya bayan na raka ta ne na dawo na sami Yaya Mubin yana zaune a falo, hannunsa riƙe da remote. Har na yi hanyar ɗaki na ya kira ni ya ce, "Ke, zo nan." Jiki a sanye na taho saboda na san halin sa dai ba fasa zai yi ba. A nesa da shi na tsaya kafin na ce gani. Ya ɗau tsawon lokaci bai kula ni ba, sai da ya gama shan kamshinsa sannan ya ce, "Je ki kawo min brush in wanke baki, saboda tun da na ci abincin nan ban da wari babu abin da baki na yake yi." Shekeke na tsaya ina kallon shi, ban san sanda na ce masa, "Wani tsugudidin ne ya kai ka kaci?" Ya finciko ni ya ɗaga hannu zai kifa min mari, ko me ya tuna oho sai ya fasa. Na ruga ɗaki na da gudu. Kwanci tashi asarar mai rai, yau sati na ɗaya tunda na zo gidan nan sau ɗaya Abba na ya kira ni, amma kullum sai mun yi waya da shi da Momi da kuma mom ɗin Adil da mom ɗin su Rahima. Safiyar yau na yi wanka, na yi simple makeup ne, na shirya cikin riga doguwa ta shadda mai ruwan malmo, wato purple. Ina son zuwa gidan Abba, ban san ya zan yi na tambaye shi ba. Haka na haƙura da zuwa dole ba don na so ba. Murɗawa da ciki na yi ne ya sa na nufi kicin ba tare da na shirya ba. Tea na haɗa a kofi na ɗebo cincin na koma ɗaki. Sai da na tabbatar da na ƙoshi sannan na ajiye na hamdala tare da janyo wayata. Na danna lambar Rahina, ringing ɗaya zuwa biyu ta ɗauka tana ce min, "Matar yaya, kin sha ƙamshi." Dariya na kana na ce, "Dan Allah mom tana kusa?" Ta ce eh, ta miƙa mom ɗin. Bayan mun gaisa da ita ne na tambaye ta Rahima, ta ce ga ta can tana kallo. Ya zaman kaɗaici? Na ce lafiya lau. Na ce tare da marairaice fuska cikin shagwaɓa na kuma cewa, "Momi, don Allah ki bani Rahima ko na sati ɗaya ne." Momi ta yi dariya ta ce, "Ai Rahima ta ki ce, ga ma daɗin ku a zaune, bari in bashi ku gaisa." Cikin girmamawa muka gaisa, na ƙara da cewa, "Daddy, please, Rahima nake so ta zo." Daddy ya ce, "'Yata, bari direba ya zo sai ya kawo miki ita, kar ki damu, za ta dawo." Bayan mun yi sallama ne na ajiye wayar ina tunane-tunane. Ƙara ɗaukar wayar ne na danna namba Abbana. Yana ɗaga muka gaisa cikin shagwaɓa na ce, "Abba, ina son zuwa wajenka." Abba ya ce, "Kar fa ki saɓa mijinki, in har ba ki yi biyayya ba, wallahi ban yafe ba. Duk wata hanya da kika san za ki faranta masa ta halakto ki bi ta." Ido na ya ƙara yin ruwa na ce, "To Abba, na gode, sai an jima." Shi mijin bai san ya faranta matarsa ba ne, bai san adalci ba, haka ma bai tunanin yinsa. Burinsa shi ne ya ga an yi baƙi, ya janyo ni jikinsa, suna tafiya kuma ya tura ni gefe, ya ci gaba da ƙuntata min. Hawayen da nake ƙoƙarin haɗiyewa ne suka zubo min ina kuka, na ci gaba da cewa yanzu abin da yake yi min hikima ya yi wa kansa a matsayinsa na ɗan boko. Saboda ko da na je kai ƙara a gida a ce ai tattala ni yake, ni kuma na shirya wulaƙanta shi. Bugu da ƙari, mutane na zuwa suna ganin halin da nake ciki. Ba ni da uwa, ba ni da uba, A halin yanzu ko na faɗa ba zai ce komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ambata, zuciyata tana min raɗaɗi. Ranar ka haka na wuni babu walwala a cikin raina. Da misalin ƙarfe 12:30 na ji shigowar mota. Tsayawa ne a cikin labulen windo ina kallon motar da ta shigo. Motar da yin fakin na ga Ruhaima ta fito da gudu, ni ma na buɗe ƙofa na fita da gudu muka rungumi juna. Bayan mun gaisa da direba ne ya miƙa min kayanta a turoli, ya juya mu kuma muka shiga ciki. A falon muka zube ina ta murna na samu mai ɗebe min kewa. Anti Momi ta ce akwai humra ki ɗauka a cikin jakata. Cike da farin ciki na ce, to tashi mu je bedroom ɗina in jera miki kayan naki a durowa. Zuwa azahar muka ɗora abinci ni da Ruhaima. Shinkafa ce da miya muka yi. Sai da babban ƙwai da muka yanka, sai tumatir da albasa da soyayyen kifi. Kasancewar yanzu za mu ci na zuba mana a plate, na kawo falo na ajiye a kan kafet. Muna cin abincin muna hira, ya Mubin ya fito yana sanye da milk colour na boil da baƙar hula a kan shi. Kallo ɗaya ne masa na kau da kaina, bai ma kalli inda muke ba, bari ya san da zuwan Rahima. Sai ta miƙe da gudu tana cewa, "Bro oyoyo." Dan murmushi ya yi tare da ɗaga ta sama yana cewa, "Wato kin girma, yaushe kika zo?" Rahima na dariya ta ce, "Yau anti ta ce in zo in taya ta zama tunda an yi hutu." Mugun kallo ya wurga min kafin ya ajiye ta fuska babu walwala. "Bro, kuka za ka yi?" Rahima ta tambaya cikin yanayin damuwa. Ban san lokacin da bai murmushi ba saboda fushin ma sam baya yi masa kyau ko kaɗan. Mubin ya kama hannun Ruhaima yana ce mata, "Ina nawa abincin?" Har Rahima ta ɗauki abincinmu da nake shirin fara ci, na daka mata tsawa ta hanyar cewa, "Ajiye min abinci,